Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da izinin Allah a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, darasi na 61 ko 71, darasi na 71, za mu yi magana ne yau akan amfani da kuma illolin amfani da shafukan sada zumunta waɗanda ake kira social media, amfanin da ke ciki da kuma dandazon sharrin da ke ciki ta ɓangarori daban-daban. Masana tattalin arziki da ƙwararru akan harkar lafiya da kuma ƙwararru akan harkar zamantakewa da ƙwararru akan harkar sadarwa duka sun yi magana, kowa ya faɗi ra'ayinsa a cikin wannan shashi na amfani da waɗannan social media. Wani masanin tattalin arziki ne, so ya kalli abin ta ɓangaren tattalin arziki na irin data ko data da ake wasting, ake kashewa wajen shiga social media da amfani da ita da irin awannin da ake ɗauka. Kusan wani sai ka ga in ka ɗauki awa 24 da yake da shi, minti 1440, kusan rabin wuninsa yana kan social media. To sun kalli wannan ta ɓangaren tattalin arziki cewa gigar da muke kashewa, bala'in kuɗin da kamfaninnikan sadarwa suke samu daga ajihunmu, wanda ya sa wani baya iya ci da kansa amma zai iya sayan data. Yanzu ba abin da za ka wa mace ka burge ta irin ka tura mata credit ko ka tura mata data, saboda kawai ta samu ta chat, ai ta hira, ai ta surutu, ai ta yin abubuwa daban-daban. To za ka sun kalli wannan ta ɓangaren asarar kuɗi, biliyoyin kuɗin da muke tura kamfaninnikan nan na amfani da waɗannan abubuwa, kuma amfanin mafi yawa ba mai amfani ba, ba wanda zai mana amfanin duniya ko ya mana amfanin lahira ba. Abubuwan san rai da son zuciya su aka fi shiga, aka fi kashe data da kuɗi da kuma wasting ɗin lokaci da ake yi da kuɗi akan wannan ɓangare. Da haka su masana tattalin kuɗi ne, da haka su sun kalli asarar ne da kuma irin sakamakon da ake samu. Duk kowa in ya duba a sati guda, idan ka yi amfani kullum ka yi awa 3, kaga a duk kwana 10 ka yi amfani da awa 30. To kowane awa yana jin data kamar guda nawa, kamar gig nawa ko megabyte nawa yake ja. Saboda haka in ka duba sai ka ga tattalin arzikin da ake kashewa a wannan ɓangare, to masanin tattalin arziki ya ce abin ya yi yawa. Sannan ka duba abin ta ɓangaren lafiya, wani kuma shi ya dubi lafiya ne. Cewa muka duba lafiya cewa lokacin da ake kwashewa ana amfani da wannan kafafe, to yana shafa ƙwaƙwalwa. Har akwai wani rahoto rannan da aka buga a BBC cewa kaso 30 na 'yan Najeriya suna da taɓuwar ƙwaƙwalwa. To me yasa muke da taɓuwar ƙwaƙwalwa ko kuma ake mana shaida da kusan kaso 30 cikin 100 mahaukata ne ko suna da matsala a ƙwaƙwalwa? Ba komai jawo wannan ba face ana kallon mu a matsayin waɗanda suka aikata wani abu da bai dace ba ko suka aikata wani abu da bai kamata ba. Saboda haka ta wannan ɓangaren za mu iya cewa an yi asarar wato lokaci, kuma gashi abin har ya shafi lafiyar ƙwaƙwalwa. Saboda haka masana harkar lafiya su ma sun yi sharhi akan amfani da ake yi da ɓangaren social media ya yi yawa. Da haka masanin tattalin arziki ya yi maganan asarar kuɗin da ake yi na aƙalla in ana hawa awa uku uku a kwana 10 ka hau awa 30.
Bala'in kuɗin da Da haka masanin tattalin arziki ya yi maganan asarar kuɗin da ake yi na aƙalla in ana hawa awa 3.
Ka hau awa 30. Saboda haka in aka duba kuma 30 kenan sau 10, duk kwana 10 ka hau awa 30. So kenan aƙalla in kana hawan awa uku uku kullum, za ka ga ka hau awa 90 kai a wata. Awa 90 kai ka kashe a wata. To idan aka duba ka kashe awa 90 a wata, Ko da a ce kowanne gig ko megabyte ko gigabyte ko terabyte ko nawa kake kashewa, za ka ga cewa in aka duba naka da nawa da nata da nasu, sai a ga biliyoyin kuɗi ne. Ta haka masanin tattalin arziki yana ga a rage amfani da waɗannan abubuwa, a yi amfani da littattafai, a yi karatu, a ciccike wajen koyon sana'a da wasu abubuwa da za su cike mana wannan lokacin da muke ta ɓatawa a kan social media, wanda zan gaya muku ɓangaren amfanin da ɓangaren rashin amfanin. Sannan wani kuma, kamar yadda na faɗa, masanin harkar lafiya ne. Shi ya kalli abin nan ne a lafiyance, cewa kana zaune ba motsa jiki kake ba, ka yi awanni a zaune. Wannan zai kumar da zuciyarka, zai kumar da ƙwaƙwalwarka, zai kumar da jini a jikinka. Saboda haka nan gaba maganin da zai fi komai amfani shine maganin hawan jini da yayi yawa da shuga, saboda ba a motsa jiki. Duk mai amfani da waya da kwamfuta dai a zaune yake. Kaga tunda a zaune yake, dole kenan bai samu daman motsa jiki da yalwa da kai komo ba, wanda kuma hakan cuta ne ga lafiya. Sannan kuma gashi ta ɓangaren ido ma, mun tambayi wani yaro a makaranta, me kake so ka gama in ka zama, me kake so ka zama in ka gama karatu? Yace so yake zama likitan ido. Muka ce, me yasa kake so ka zama likitan ido? Yace saboda ya fahimci abubuwan da ake amfani da su a zamanin nan duk masu haske ne, kuma ana ƙura ido a kansu, kuma hasken nan yana affecting idanuwan nan. Saboda haka nan gaba za a yi dandazon makafi, za a zama duniyar makafi. Wayoyi da hasken wayoyi da hasken kwamfuta za su kakkashe mutane idanuwa. Don haka ƙarnin makafi yana nan tafi. Saboda haka za a buƙaci likitocin ido. Shi yasa yake son tun yanzu ya san business ɗin da za ka yi nan gaba ka samu kuɗi shine ka zama likitan ido. Kuma za ka kamfaninnikan gilas suna nan suna ta talla akan nau'ukan gilas wanda za ka sa za ka yi amfani da waya ko za ka yi amfani da kwamfuta, saboda ya dinga tare maka wannan blue light ɗin nan. Green light ne ko blue light ne? Blue ko? Blue light ɗin wannan wanda yake affected ɗin cikin idonka. To kaga ta ɓangaren lafiya, wato masana harkar lafiya masu tattalin arziki sun kalli abun guda biyu. Sannan masu time management, tsarin lokaci, su ma suna ga cewa wato cinye lokacin da ake yi, wanda lokacin da ya kamata a ce an je makaranta, an yi karatu, an yi kaza, duk da dai komai yanzu da karatun da ilimin da business ɗin da kasuwancin da jarabawa da banki da komai sun koma cikin waɗannan harkar intanet da kuma a services da ake bawa. Kusan za ka ga hatta su ma manyan kamfaninnikan za ga duk sun buɗe WhatsApp. Yanzu nake dubawa cewa WhatsApp suna cewa waɗanda suka yi amfani da su sun kai biliyan 5 da 'yan kai. Waɗanda suka yi downloading ɗin program ɗin biliyan 5. Ka duba yanzu a cikin Play Store ɗinka ko Google Store ɗinka, in ka zo kansa za ka ga cewa an rubuta maka cewa waɗanda suka yi amfani da shi ko suke amfani da shi a duniya sun kai ko sun haura biliyan 5. Hakan ka duba ɓangaren Facebook, ka duba ɓangaren kaza. To duk waɗannan abubuwa, yes, zamani ne ya kawo kuma rayuwa ta shiga ciki, amma kuma ana amfani da su ba ta inda ya kamata ba. Ga manufofi masu kyau da za ka iya amfani da wannan wajensu. Wasu za su gaya maka hujjar cewa suna amfani da social media ne don ilimi na addini ko na zamani. Mafi yawa hujjar da ake kafa, yes, ana karatuttuka, ana wa'azi, ana laccoci, ana yin wannan. So ta ɓangaren ilimi akwai waɗanda suke amfani da social media wajen aika saƙonni na karatu ko na ilimi, wanda yake kuma ilimin ko na zamani ko na addini, wanda kuma hakan abu ne mai kyau. Kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin yake cewa kada malamai su yi nisa da harkar social media ɗin nan, domin duk wani sharri yanzu ta kanta ake yaɗawa, kuma ya fi sauƙi. Yanzu ba a zama a kalli talabishin, ba a zama a abubuwa, kowa komai yana cikin wayan nan. Bankuna sun koma kan wayoyi, makarantu sun koma kan wayoyi, jarabawa ta koma kai, business siye da siyarwa duk ya koma kan wannan waya. Saboda haka an cusa rayuwar gabaki ɗaya, an tsuke ta duk, an ɗora ta a cikin waɗannan wayoyin namu. Saboda haka shi yasa zaka ga kowa da dalilin da yasa wato yake. Da haka akwai masu ilimi ne, kuma lalle ana yaɗa ilimi kuma ana samun ilimi, kuma yana hanya mafi sauƙi yanzu a duniya da zaka yaɗa ilimi ko ka samu ilimi shine amfani da waɗannan kafafe. Sannan na biyu, sukan ce suna amfani da wannan ne don kasuwanci, siye ko siyarwa. Yes, Za ga kamfaninnika da yawa sun buɗe, ko yanzu ka buɗe wayarka ka shiga Google Store, za ga kamfaninnika ga su, ba zan faɗi sunayensu ba kan musu talla. Amma kamfaninnika suna nan da yawa, za ga sun buɗe, wasu masu siye ne, wasu masu siyarwa ne. In za ka sai da kayanka, za ka ɗora a kai ka biya su, su tallata ma. In za ka siya ma, za su tallata maka. Kuma wasu za su tallata ma su kawo maka har gida in ka siya. Ko kuma su zo har gida su ɗauki kayanka su tallata, in an siyar ka biya su. So an samu hanyoyi mai sauƙi da za a zo a ɗauki gida, a ɗauki mejo ɗin gida da komai, a faɗi location ɗin gida da farashinsa da abin da ake so mai siye ya siya, a yaɗa, kuma wani ta hanyar nan za ga ya sai gidan. Wani zai sai da motarsa, yanzu ba sai ka je ka kasa ta tana ta ƙura ba. A'a, in ka sake ta a social media, akwai kamfaninnika da za ka ɗauki application ɗinsu ka tura musu, su kuma za su tallata wannan mota taka, motar nan giredi kaza ce, tana location kaza, kuɗinta kaza, akwai negotiation in ka zo siye. To duk za ka ga an yaɗa waɗannan, wannan ya yi wa mutum sauƙin ya siya ko ya siyar. Saboda haka akwai amfani na biyu bayan amfanin ilimi, shine amfanin kasuwanci da kuma siye da siyarwa, wanda shi ma wannan amfani ne mai kyau in an aiwatar da shi yadda shari'a ta ce. Duk da shi ma kasuwancin intanet akwai jahala da gararu a ciki da yawa. Akwai gararu da jahala, sai mutum ya yi taka tsantsan, ba haka ba za a kwashe maka ƙafa, a siyan maka da abin da babu, kuma ka tura kuɗi ka nemi wanda ka nemi kuɗin ka tura wa ka rasa. To sannan akwai kuma waɗanda suke yin wannan a social media domin nishaɗi da ɗebe kewa. Wasu kawai za ka ga su kawai ɓangaren wasanni da kaɗe-kaɗe da raye-raye da sauran abubuwan barkwanci da raha da ban dariya, su kawai abin da suke kenan, 'yan comedies ne. Haka in suka shiga kawai suna tattaro 'yan uwansu ne 'yan comedy su haɗu na duniya, ai ta ba juna dariya, ai ta wani dama yana da damuwa, shi ba salati yake ba, istighfari yake ba, ba salatin annabi yake ba, hailala yake ba, balle bi zikrillah tadma'innul qulub ma bai san wannan ba. So yana ga waɗannan abubuwan su za su kashe masa damuwa, su cinye masa lokaci, su ɗauke masa kewa. Don haka wasu suna amfani ne da social media ta ɓangaren nishaɗi da ɗebe kewa da kuma sauran abubuwa na raha da makamantansu. Sannan na huɗu, wasu na amfani da social media ne ta ɓangaren siyasa, wato siyasa da kuma bangar siyasa. Bangar siyasa yanzu ta koma social media, ta koma kafafen yaɗa labarai. A nan ne mutum zai shiga ya tallata ɗan takararsa ya kushe ɗayan, ko da ko ya fi ɗan takararsa nagarta, ya kuma tallata nasa ya kushe na wani. Saboda haka za ka ga ana ta antaya wa juna, ana ta ɓarin wuta da makaman nukiliya da na ƙare dangi, amma fa duk irin na siyasa ake ta cillawa juna a cikin social media, har abu ma yana shafar mutuncin wasu, wani a yi masa sharri, wani a yi masa ƙage, wani kuma a kangama shi fiye da ƙima, wani a soke shi fiye da ƙima. Duka waɗannan wato wasu suna amfani da wannan ne domin harkar siyasa. Su ma 'yan siyasa za ga yanzu ko kansila mutum yake, sai ka ji wai yana da team ɗin social media. Kansila kaɗai sai ka ji an ce wai ya kafa team ɗin social media. To balle kuma na gaba da su, duk ɗan majalisa kusan 360 ɗin nan da sanatoci da kuma shugaban ƙasa shi ma yana da 'yan social media ɗinsa. Gwamnoni a jihohi su 36 nan suna da 'yan social media ɗinsu. Sanatocin nan da ake da su uku uku sau 36, ko ina suna da 'yan social media su. 'Yan majalisa sama da 300 kowanne yana da 'yan social media. Ciyamomi 770 da wani abu duk suna da 'yan social media. Kansiloli dubunnai duk kowa yana da kansila, ya kaji an ce wannan shine shugaban social media ɗin kansilan mazaɓarsu. Shi ma so yake yi ɗan abubuwan da ya yashe muku kwata a sa a social media cewa ya yashe kwata. In falwaya ta karye ya siyo sabuwar falwaya ya sa, a saka a social media cewa mai girma honorable ya sa falwaya, mai girma honorable ya yashe kwata, mai girma honorable ya yi rijiyar burtsatse a guri kaza, mai girma honorable ya yi kaza, ya gani ya yi gada, ya yi kaza. To waɗannan ta ɓangaren abin da wato 'yan siyasa suke su yanzu ma kusan su suka fi cin moriyar wannan social media ɗin da ƙarya da gaskiya. To sannan akwai kuma waɗanda suke social media don neman suna, su ne na biyar. Shi kawai komai posting yake yi, shi dai a san shi, a yi liking, a comment, a sharing, a san shi kawai. Ya ta shirme, ya ta shirɓici, ya ta shiririta, ba don komai ba kawai saboda wai a san shi, shi kawai. Shi dai a san shi, a san shi, mutane zama popular. Popular yadda da aka faɗa an san shi. To shi neman suna ya kai shi wannan. Ba wai manufa ce ta kai shi ba, ba wani abin kirki yake yaɗawa ba, ba wani sharri yake tarewa ba, a'a, neman suna ta kowace hanya.
Zaka ga yana ta posting ɗin shirme, yana zuba shirme, yana shiririta. In yayi bidiyo shirme ne, in yayi audio shirme ne, in ya liƙa hoto shirme ne, babu wata manufa, sai dai kawai ya so yake ya karaɗe social media ya zama kowa ya san shi. Wani ma har sai ya zagi wani shahararre domin a taɓa shi, shi ma ya zama shahararre. Sai ya zagi wani fitacce domin in an zo ramawa shi ma sai ya zama fitacce. Sai a ce ai yana faɗa da wani. Saboda haka neman suna da shahara ce ta kai shi social media da riya da sauransu. To wasu kuma aikin taimako da agaji suke yi a cikin social media. Suna da ƙungiyoyi da suke neman tallafi ko su ba da tallafi. Shine za ka ga suna kai gudunmawa gurare daban-daban. In an baka biskit sai ka gutsiri biskit ɗin an maka bidiyo an tura cewa ka ci biskit ɗin 'yan organization kaza. In ruwa aka baka fiya wata sai ka huda da haƙori sun maka hoto ka sun nuna cewa sun baka ruwan sha. Ko me suka yi ma sun ɗora ka akan social media kuma da fuskarka da komai da komai. To waɗannan su kuma 'yan taimako ne da 'yan agaji. Su ma akwai masu yin na gaskiya, akwai kuma waɗanda suke yin na neman suna da kuma neman kuɗi. Su ma suna nan irin nasu kalar daban-daban. Akwai kuma na shida waɗanda za ka ga sun ce abin da ya kai social media shine samun labaru da sanin halin da duniya take ciki. Shi dai da safe ya tashi ya buɗe ya ga ina aka yi yaƙi, ina aka yi faɗa, wa aka kashe, wa aka sace, ina aka kai hari, ina bom ya tashi. Dama kuma mafi yawa labaran manyan kafafen yaɗa labaran na duniya ma baya wuce waɗannan. Bom ya tashi a guri kaza, a guri kaza an sace wani, wani ya buge. Saboda shine labarai yanzu. Bam ya tashi, wani an kashe wani, an sace wani, an buge wani, su ne labaran duniya. So da haka wani in ya tashi zirga-zirgar da zai yi shine shi dai ya samu labaran duniya, me ake ciki tsakanin Rasha da Ukraine, me ake ciki a Najeriya, kudanci da tsakiya, me ake ciki harkar siyasa, me ake ciki harkokin zamantakewa, me aka yi wayayi da sauransu. Wani kuma shi dama abin al'ajabi da al'amari shine a gabansa. Me abubuwan da suka faru na al'ajabi masu ɗaura kai, su kuma wannan layin zai shiga ya ga abubuwan al'ajabi da suka faru, wanda kuma shine manufarsa ta shiga wato social media. Waɗannan a ganina da fahimtata da binciken da na yi da kuma rubuce-rubucen da na gani na Larabci da na Turanci da na Hausa, mafi yawa waɗannan su ne manyan ginshiƙan abubuwa guda bakwai da mutane suka fi shiga social media a kai. Ban san ko in muka buɗe layi wasu za su ƙara mana wasu da suka fita daga cikin waɗannan ba. To sai kuma ɓangaren illoli. Akwai illoli da yawa kuma ta ɓangare guda wanda wasu wannan shiga social media ya lahanta su, ya sun ɗauki alhakin duniya da lahira, sun ɓata kan suna, sun yi daga ciki akwai yaɗa labarun ƙarya. Daga ciki wasu yi amfani da social media wajen duk abin ƙarya sai su yaɗa. Yanzu faɗa ake yi, yanzu wani ya turo min wani bidiyo ya fi 10, ya ce min wai ana can ana ta kashe musulmi a wata jiha a kudu. Da wani ya duba min date ɗin abin sai aka ga wannan wani wajen end SARS aka yi shi, wani ma ya fi shekara 10. Duk ya tattaro, ya tattaro, ya tattaro, ya tattaro, ya haɗo. Yanzu ka tura wa 'yan kudu wani abu, kai kana arewa ka tura 'yan kudu wani labarai, ka ce musu gashi ana kashe mutanen ku a arewa, kuma ka turo 'yan arewa cewa gashi ana kashe muku mutane a kudu. Kaga yaƙi fa kake so ka haɗa. Kuma waɗannan bidiyon tsofaffi ne, wasu ma a wasu ƙasashen aka yi su, wasu ma a wani jihohin ne. Sai mutum ya ɗauko ya haɗa sai ka ga ya turo maka, akara makalla ga wani abu da yake faruwa. To Allah ya sa muna da wayoyin mafi yawa waɗanda suke zaune a jihohin, sai ka kira wani, me ake ciki ne? Ya aka sai ce wallahi malam ana nan lafiya, ba wani cewa san ba abin da yake faruwa, ga muna a kasuwa muna ta harkokin mu. Shi ko nan ya zo ya baka labarin cewa ana can ana kashe mutane. Wato so yake yi irin ya ɗauka irin gidadawan nan ne wanda zaka hau mumbari ka ce jama'a ana kashe mana mutane, ya kamata mu ma mu rama. Wa gaya maka yanzu ana da wannan shirman? Yanzu ko ina duniya a buɗe take. Wannan zamanin yana da abu uku da ya bambanta da sauran zamani: as-sur'a wal ittisal wa kashful aurati. Abu uku: sauri. A duk zamanin nan saurinsa yayi yawa. Komai yanzu mai sauri ake yi. Ko waya ce ka fi son mai sauri, in kwamfuta ce ka fi son mai sauri, in mota ce an fi son mai sauri, in jirgin sama ne an fi son mai sauri. Komai sai a ce ba shi da gudu, wannan speed ɗinta. Yanzu maganar speed ake gaba ɗaya a duniya. Me yafi gudu, me yafi sauri?
Me yafi gudu, me yafi sauri? Saboda duniyar gudu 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 ake, a tafa maza maza a tashi alkiyama. Da haka gudu gudu ake, sauri sauri. Mun doso iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar, iqtaraba linnasi hisabuhum hatta amru la azifatul azifa. Da haka alkiyama ta kusa tashi, sauri yayi yawa da gudu gudu. Da haka muna cikin zamanin sauri, speed. Sannan na biyu, ittasil wala tantaqil. Muna zamani ne na daga inda kake ka sadu da duniya ba tare da ka tashi ba. Za ka siya, za ka siyar, za ka yi magana. Tun ana da fax, aka da ai waya, aka dawo ai mail, yanzu an dawo ma fuska da fuska. Mutum yana ƙarshen duniya ta gabas, kana ƙarshen duniya ta yamma, zai buɗe video call, kana ganin fuskarsa, yana ganin fuskarka. Kana magana da shi, yana magana da kai, kuna hira, kana ganin halin da yake ciki, yana gani. So kaga yanzu abu duniya ta zamo ittasil wala tantaqil. Zauna daga inda kake, ka sai komai, ka siyar da komai, ka yi magana da komai, ka ba wani, ka tura wani, duk daga zaune ake yin duniyan nan. Kuma zuwan corona ɗin nan ya ƙara fito mana da haka. Nan ne wasu technology suka ƙara fitowa, saboda an ce mutane zauna a gida, su kuma hakko wannan zaka ga sai da aka dinga yin ta ta waya. To wannan shine wato abu na farko, wato yaɗa labaran ƙarya. Fitowa waɗannan kafafe ya buɗe yaɗuwar ƙarya da saurin yaɗa jita-jita. Jita-jita ta yi yawa, wato har ya zama yanzu kusan kaso 75 na labaran da ake yaɗawa na ko'ina jita-jita ne. Saboda haka sai ka yi taka tsantsan duk abin da baka samu wata kafa amintacciya ta faɗa ba. Su ma amintattun kafafen su ma sun fara shiga ruɗin. Sai ga sun ba da labari kuma zo suna ba da haƙuri. Ku da kuke ƙwararru, ai ya kamata labarin ya zo muku kafin ku bayar ku tantance shi tukunna. Sai ka ga su ma ƙwararrun da ake ga na duniya ɗin su ma sun fara shiga shirme saboda neman followers da neman likers da neman masu comments yawa. Sai ka ga kafin a tantance ingancin labari har sai ka ga sun bayar da shi. Wannan shine illa ta farko da wannan shafukan sada zumunta suka yi mana. Sannan na biyu, yaɗuwar hotuna da fina-finan batsa. Illa ta biyu da social media suka yi mana shine sun fito da fuskokin matan aure da zawarawa da 'yan mata, fina-finan batsa. Tun da ana ganin Turawa ne suke da wannan fitsarar da suke yin blue film da red film da blue film da white film da sauran fina-finan da ake na iskanci, to yanzu ta kai a cikin al'ummarmu ne ma ake yi. Sai ka ga yanzu mace, ban san dalilin da ya sa mata suke yin wannan abun ba. Dama so kike a yaɗa ko kin yi ne don kar a yaɗa? To an gaya miki duk matuƙar zaki abu ki ɗauka a wayarki. In dai kika ɗauki abu a wayarki to ya fita daga hannunki, ba sirri ba ne. In dai kin ɗauke shi a cikin wayarki ko biki tura wa kowa ba, to wani abun ba sirri ba ne. Balle kuma ma wataƙila kina da ƙawa, sai kika ga cewa bari in tura mata, ko kina da wani masoyi. Da yanzu masoya abin da suke wa mata, saboda wai sai a ce da Allah mai video call, amma ki nuna min sassin jikinki, ko yi da Allah yi min bidiyo ki yi tsirara ki tura min. Ita kuma mata saboda wasu ba suna da ƙarancin tunani, sai ta yi bidiyon tsirara wai ta turawa masoyi. Masoyi ba mijinki ba, ba komai ba, ba ki da tabbas zai aure ki ko ba zai aure ki ba. To yanzu wani ya sa wata ta yi tsirara ko ta yi kusa da tsirara, ta yi bidiyo ta tura masa, kuma ashe ba aurenta zai ba. Ta yi ta yi aure ta yaƙi, kuma sai da aka kusa aurenta sai ya nemi wanda zai aure ta ya tura masa. Saboda haka sai ga bidiyon ta tsirara. Alhalin ita kuma ta yi wa masoyinta ne a sirrance, shi kuma ya yaɗa, wanda shi ya jawo ingancin auren da bai yi ba kenan. Ko kwanan nan a Darus Sunna an kawo mana irin wannan, wata ta yi tsala hotonta mai kyau ta saki a social media, sai wata ta ɗauki hoton ta turawa wani a matsayin mai hoton ce ta tura. Ita ko mai hoton mata aure ce, ko bata san an ɗauki wancan hoton nata an tura ba, kuma an tura hoton nan ne a matsayin bazawara, kuma a matsayin ita ta tura, kuma aka ci gaba da magana da murya ainihin na mace a matsayin mai hoton ce take yin maganar. Da ita mai hoton bata sani ba, kuma ba ita take yin maganar ba. Wata ce ta yi wannan. Abu yayi nisa, ta karɓar kuɗi, aka ta tura mata kuɗi, aka ta tura mata kuɗi, maganan aure ta yi nisa. Sai daga baya shi wannan Sai yake nuna wa wata cewa ai ga bazawarar da ya samu yake so zai aura. Ita kuma da ta duba fuskarta sai ta ga ai ta san wannan matar ma mata aure ce. Sai ta ce masa, kai ina ka samu wannan? Ce ai ba ta ce ai ba bazawara ba ce, da aurenta. Ita ta turo ma? Aka bincika aka ga ba ita ta tura ba, ita bata sama san an tura ba, wacce ta tura ɗin daban take. Kuma aka yi ta neman matan nan, ainihin wato ta yanzu dai an tura su Hisba, ana can ana bincike akan wato wannan abin da ta yi mata, wanda wannan zai iya jawo aurenta ya mutu, don mijinta zai iya ɗauka cewa shi in ya ga hotonta zai ɗauka ita ce ta tura. To kun ga irin masu yin tsalalan hotuna, kyawawan hotuna, ku yi zafafa, za a zafafa ku a wuta. Ki wani a ce wani ta yi wani zafaffan hoto, ta yi wasu zafafa guda kaza ta saki a social media. To wata za ta ɗauki zazzafan hoton nan naki ta je, dama kawaliya ce, kawalci take yi, ta je ta sa shi a shafin kawalai masu zina da matan aure, masu zina da 'yan mata, masu zina da zawarawa, a saka hotonki a ciki a matsayin karuwa. Ana ne ana business da ke. Ke kin saki hotonki ba da wannan niyyar ba, amma wata ta ɗauki ta yi amfani da wannan damar, wataƙila kuma ke kyakkyawa ce ko fara ce ko irin wacce ake so ce, kala ce, kala, a sa akwai kala. To wannan kalar ita aka ɗauka aka tura wa fasikai, su kuma fasikai dama tuna fasikanci za su yi, ba ƙauna bace ba soyayya bace, business ne. Shi ko business dama da kala ake yi. Saboda haka sai a tura hotonki, a yi ta mijinki kuma ko 'ya'yanki ko 'yan uwanki su je su kai. Wasu kuma yanzu sun shiga harkar TikTok ɗin nan, za ka ga yadda ake girgiza mama, ake girgiza ɗuwawu, ake girgiza fuska, ake maganganu na batsa, ake maganganu na rashin mutunci. Yanzu waɗannan ba sa tsoron ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ba kwa zaton nan gaba za ku yi aure, ba kwa zaton za ku haifi 'ya'ya, za ku yi jikoki. Yanzu abin takaici ne ko ba abu ba ne wata ran a zo a sa hotonki a cewa ɗan ga mamanka lokacin tana budurwa tana cashewa. Dan Allah abin farin ciki ne ko ki aure, ke kin riga kin yi aure yanzu kin yi 'ya'ya kin yi zuriya kina son ka kawo mutuncinki, amma kuma hotunanki na batsa da fina-finanki na batsa da maman da kika girgiza da rawar da kika yi da kalmomin fasikancin da kika faɗa duk suna nan sun yaɗu a duniya. Ke kuma yanzu kin yi aure, wataƙila ma kin tuba, to amma tubanki ba zai goge waɗannan abubuwan da suka riga suka yaɗu ba. Akwai waɗanda suka yi irin waɗannan abin sun tuba, sun yi aure, sun kame, sun haifi 'ya'ya, suna son su goge wannan tarihin, wanda kuwa musulunci abin da yake so kenan. Ka yi kuskure, ka yi ba daidai ba, ka goge. To amma waɗannan abubuwan da suka saki sun ƙi goguwa. Sai an yi shekara 2 ko 4 sai a sake fito da waɗannan abubuwa a sake bazawa, 'ya'yansu suna gani, matansu suna gani, wanda kuma sun riga sun tuba tuntuni. Wanda wannan ma haramun ne, mutum ya yi fasikanci ko ya yi wani abu ba daidai ba ya tuba, kai ka je ka aje abun lokaci ba lokaci ka dinga saki, kana dawo da abun baya, kana dawo da abun cikin ruwa. Kun ga wannan yana cikin abun da wato illan social media ko ta kawo mana, wanda wannan ya jawo yanzu kusan wata na jima tana cewa ita yanzu saboda ma ƙarancin kuɗi, saboda in za a shiga TikTok kullum sai ka yi ɗinki ko ka je ka hayo. So kullum ana son a ga atamfa sabuwa. In kika yi da atamfa sau biyu za a ce ai ke wannan ai ba ta da. Saboda haka kullum yadda za su samu kuɗin da za su yi sabon ɗinki don ta fito a sabon fim cewa da sabuwan kaya, ta sha fashion, ta saki zafafan abin nan. So in kika yi dole kina buƙatar kaya da yawa. To na ko baki sana'a ko ba miji gare ki ba, wa zai dinga ɗinka miki waɗannan sababbin kayan da za ki dinga shiga TikTok da su? Ko sadaka ko bara za ki je ki a baki? An gaya miki abu ne mai sauƙi. Akwai waɗanda dama irin wannan suke so. Saboda haka ina kira ga 'yan TikTok, ku ji tsoron Allah. Mata, ku kare mutuncinku, ku kuna da daraja, kuna da ƙima, kuma rayuwarku dama daga gidan uba sai gidan miji sai hannun 'ya'ya. Yanzu ke kina ga baki da miji, wata ran Allah zai kawo miki miji ki aure. Ko kina ga cewa kamar an banzatar da ke, wata rana Allah zai sa miki shiriya, ke da kanki zaki dawo ki nadamar abubuwan da kika yi. Kuma gashi 'yan TikTok sun riga sun ɗauki hotunan ki suna bazawa. In maza kuke nema, to kina ga dan Allah wa zai aure ki ya ganki a haka? In aure ne kuke nema misali, wasu na cewa ai suna yin haka ne domin su ja hankalin maza su aure su, shi sa take kwalliya, take girgiza mama, take girgiza ɗuwawu, take murmushi, take dariya, take waƙe-waƙe, saboda wai ko za ta samu wani masoyi ko mai ƙauna ya ƙaunace ta.
To ba dole ba ne wani ya ƙaunace ki a haka, ko ba dole ne wani ya so ki a haka. Na gaya miki gaskiya. Dama ire-iren ki ba za su aure ki ba. Masu mutunci kuma kowa ita dama zina ba soyayya ba ce. Yauwa, kar ki ɗauka cewa wanda yake son ki ko yake kashe miki kuɗi da ya yi amfani da ke ya wuce gurin, ko wayarsa kika buga kashewa zai yi. To da haka a kiyaye mata, ku ji tsoron Allah, ku riƙe darajar ku. Allah yana son ku, yana girmama ku, yana mutunta ku, addini ya kalle ku da kyau, ku yi abin da za ku kare mutuncin ku, kar ku yi abin da daga baya abin zai zo ya dame ku. Sannan ɓangare na uku na illar da wannan social media ta mana shine an samu ƙaruwar shafukan karuwanci da kawalcin maza da mata. Akwai shafukan da aka buɗe su, kawalai ne suka buɗe, za su karɓi hotuna. Akwai shafukan da matan aure ne zalla masu zina. Akwai kuma zawarawa masu zina. Akwai 'yan mata, akwai kuma da ake cakuɗa su gaba ɗaya. Ba za a fito a sa kalmar zina ba, amma za a dinga zuba hotuna na masu fitar da sura, masu matsa jiki, ko kuma a ɗan yi bidiyo haka ana wasa da mama, ana da fuska, a juya ɗuwawu, a yi waye, a nuna yadda ake kwanciya da yadda ake gwatso, duk a yi sai ta tura. Su kuma waɗanda aka tura sun san waɗanda za su tura, su kuma dama jiran waɗannan suke, sai a ce a kawo min wannan, sai a nemo lambar ta, shikenan sai a tura ta, sai a je a yi abin da za a yi a bata, ko fetur ko gas, ma'ana waɗanda ake bin su ta baya ko wanda ake bin su ta gaba. Aka zo sun ce su fetur ne, ma'ana su ta gaba ne, wasu kuma su ce su gas ne, ta baya ne, wasu ce kuma su fetur da gas ne. Wato suna zina, suna luwaɗi, suna maɗigo, duka su 3 in 1 ne. To kaga wannan ya kawo kuma wani kes da muka taɓa yi wanda wata mata aure ce ma aka ɗauki hotonta aka je aka saka a wannan gurin, kuma aka zo aka ja hankalinta cewa ta kashe aure. Mugayen ƙawaye. Yanzu ke kina kyawawa da ke fara da ke kyakkyawa, ki zo ki zauna a hannun wannan mutumin yana ta wahalar da ke. Ki fito mu nuna miki duniya, mu haɗa ki da manyan masu arziki na duniya wanda a rana ɗaya mutum sai ya baki miliyan 100. Sai baki miliyan 100. So da haka a hurewa mace kunne, a ziga ta ta kashe aurenta, ta shiga karuwanci. To da an kwaɗaitar da ita cewa ana samun kuɗi, ana samun duniya, ana samun kuɗin da za a manyan atamfofi da manyan wayoyi da mota da gida a Abuja. Akwai wadda ma tana da aure aka nemi aurenta, wanda wannan tambaya ce suka yi min ita. Wani ya ganta ya ce yana son ta, supermarket suka haɗu ko a mall, ce yana son ta, tace tana da aure, ce ai na sani kina da aure sai me? Mijin naki zai iya miki abin da zan miki, to ni kin ga zan miki gida, zan baki mota, zan kai ki hajji, zan kai ki Dubai ki huta, zan miki kaza. Ta ce to za ta kashe auren. Ta je ta kashe auren. Kafin ta kashe auren ma duk har gidan da za ta zauna an siya, an zuba kayan da ake so. Kawai bayan ta kashe auren ta ce masa to kakka kira ni sai bayan wata 3. Wato sai ta gama idda kenan. Bayan ta gama idda kuma aka zo aka ɗaura aure. Shi suke tambaya na hukuncin wannan auren da aka nemi aure a cikin ta, aurenta aka nemi aurenta kuma aka kashe auren. Sai dai shi mijin nata bai sani ba, da ita ta shirya da ƙawayenta da ƴan uwanta aka kashe aurenta kuma ta je ta auri wancan. To ai wannan ta fi sauƙi akan wacce da auren za ta dinga zuwa tana zina. Tunda akwai wanda ya bugo min yana kusan kuka yake yi ma akan abubuwan da ya gani a cikin wayan matarsa, tana da aure, amma sai da ya samu wajen mutum huɗu ko biyar waɗanda suke yin mu'amalar fasikanci da ita. Kuma kullum ta ce masa dan Allah ka yafe min, ni duk abin da na ma ka yafe min. To me kika yi min? Girki ne biki gama da wuri ba? A'a ba wannan ba, duk wani abu da ka shina dole ka sani ba. Ya bugo min na ce kar ka kuskura ka ce duk abin da baka sani ba ka yafe mata, sai ta gaya maka me. Ƙarshe mutumin da yake yana zaune da baiwar Allah nan da zuciya ɗaya sai ga abin da ya bayyana. Wani matansa huɗu fa, amma kuma yana zuwa wajen mai wanke-wanke. Yana bin mai wanke-wanke. Fasikanci malam, Allah ya tsare mu ya kiyaye mu, shirye masu wanda suka faɗa cikin wannan matsala. So wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, cin mutuncin masu mutunci. An maida social media wajen cin mutuncin masu mutunci. Ba wanda ya rage yanzu ma. Dama waye? Allah ta'ala shi ya halicce mu, to shi ma zagin sa ake. Wa ya rage? Wanda ya fi kowa daraja, annabin da ya fi kowa daraja fi mutunci, zagin sa ake. To balle malamai da sarakuna, balle shugabanni. Yanzu ba wani mutum da zai ce ba a zagin sa.
Wani shi dama yana nan malamai yake bi. Ya zagi malam wane, ya zagi malam wane. Su ma malaman a tsakaninsu, wancan malamin ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan. Saboda haka kaga zage-zagen, cin mutuncin malamai, cin mutuncin shugabanni, cin mutuncin addini, wanda kuma shi ma yana cin abin da za mu kawo. Saboda haka cin mutuncin masu mutunci, wasu gaba ɗaya abin da yake shigar da su social media kenan, su ci mutuncin masu mutunci. Sannan na biyar, illa ta biyar, maganganun ɓatanci ga addini, wanda Allah ta'ala ya hana mu tsokana: wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi. Allah ya hana ka zagi wani mai wani addini don kada ya rama zagin akan addininka. Kar ka zagi wani Allah don ka a zagi Allah. So musulunci gaba ɗaya hana mu tsokana. Amma za ka ga wani in aka yi ɓatancin ma sai ya ta yaɗawa. Wanda na yi ta roƙon mutane cewa idan ka ji an zagi annabi ko an zagi Allah, ba mu da buƙatan kuma ka zo ka kawo mana zagi ko ka yaɗa zagin. Ko har da cewa kai sharing, jama'a da Allah a yaɗa, wai an zagi Allah an zagi annabi, yana ba mutane umarni wai su yaɗa. To mu ji zagin Allah? Mu ji wanda ya zagin nan, wataƙila wanda suka ji ma ba ma wanda ya ji sai mutum ɗaya. Amma mutum ɗaya na ya zama ka zama wakilin shaiɗan wajen yaɗa alfasha. Wataƙila da ba dan kai ba ma wani ba ma zai san an yi ba. Amma kai ne ka kwanzama abin, ka fi fito da zagin, ka dinga tura wa mutane an zagi Allah an zagi annabi, kuma kana tura wa mutane. Kai wani kishi, wani daɗi kake ji ka dinga tura mutane zagin annabi, ka dinga tura mutane abin nan? Saboda haka ba ma son mu ji zagin annabi, kuma ba ma so, ba mu ji ba ko ba ma so mu ji. Duk wanda ya ji an yi wannan kada ya yaɗa mutane. Yaɗawar ƙara fasikanci ne da abin nan da yaɗa alfasha. Innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu. Ka ɗauka kowa wani zuciyarsa tana da ƙarfin imanin da in ya ji sai ya sama ciwo ya mutu ma saboda ya ji an zagi annabi. Wani kuma zuciyarsa dama da munafunci. So kai kana yaɗawa shi daɗi ma yake ji, munafiki ne, munafikin Allah ne. Dama so yake a zagi Allah ko a zagi annabi ko a zagi malamai ko a zagi musulunci ko a nuna kasawa sai ya ji daɗi. Wasu abubuwan kuma da ake yaɗawa ɗin ma ƙarya ne ma ba su faru ba. To duk waɗannan abubuwa ya kamata a daga cikin sharrin da wannan ya zo mana, jin zagin Allah. Jin zagin Allah, jin zagin annabi. Wanda da ba a ji sai dai a ce an yi, amma yanzu zagin mutum zai kwafo ya dinga tutura mutane a waya. Na shida, a wani shi kawai abin da ya shiga da social media illa da ta yi masa, sanar da duniya halin da mutum yake ciki na samu ko rashi. Shi kawai a social media, na ci ɗan wake, na sai sabuwar riga, na yi sabon ɗinki, na yi sabon gida, na yi amarya, an min haihuwa, ga ma jaririn ku sa ma albarka. Yan social media ne za su sa maka albarka a jaririn ko dai su kwashe masa albarka. Shi kawai shi komai yayi sai ya sanar. Zan yi aure, zan yi tafiya, na dawo, na sai kaza, da Allah kaina na ciwo, jama'a da Allah a taya ni da kaza, ciki na na ciwo. Shi ka rasa to wannan wai yanzu kai ka hau waya, ka buɗe wayarka, ka buɗe datar ka kawai don ka gaya mutane cikinka yana ciwo. Duk kawai don waɗannan, don cikinka yana ciwo kawai kake so ka sanar da duniya. Waɗannan abubuwan wasu ta nan abubuwan ya musu illa, shine illa ta shida ta shiga social media. Sannan na bakwai, akwai mahassada da mugayen mutanen da su kawai kushe ne kawai, su dai su hau su kushe wane. Shi kawai komai aka sai ya yi kushe, ya kushe, ya kushe addini, ya kushe malamai, ya kushe sarakuna, ya kushe abokansa, ya kushe mata. Shi kawai hassada. An ce fa in ciwon hassada ya hassada, ko mutuwa kai mutum sai ya maka hassada. An ce akwai wani mutum da ya shahara da hassada a zamanin da aka yi shi. Sai zo ya tarar an kashe wani mutum an tsire shi, ya kalle shi sai wani ya ce masa, yaya wannan ma kana ba hassada? Ya ce wallahi ina masa hassada. Ya ce saboda jama'a sun taru suna kallon sa. Bayan ya mutun an kashe shi ma wai hassada yake, jama'a sun taru suna kallon sa. Ya masa hassada akan wannan. Wasu na da ciwon hassada. Kuma yanzu ga masu illa ta takwas, waɗanda harkar shaye-shayen kayan maye da tallata shi. Domin wasu da aka ga suna shan, ba wai shan suke talla suke yi ba, a'a, shan da suke yi tallata wasu suke yi. Yanzu ka fito kai shahararre ne ko ƙwararre ne ko kai fitacce ne ko kai tauraro ne.
Ko ma me kai, ka fito kana yin abin da bai kamata ba, ai kana tallata wa masoyanka ne su je su yi wannan. Ko ka riƙe wiwi kana sha, ko ka zo da wani abu mai alamar fasikanci a kanka ko a jikinka ko a tufanka ko a waye, to kaga wannan tallan kayan maye ne da kayan shaye-shaye da kuma abubuwa irin waɗannan. Sannan abu na tara shine social media nan ya taimaka wajen wato ayyukan ta'addanci. Ayyukan ta'addanci kala biyu. Dama an ce ta'addanci, akwai ta'addanci akan kuɗin mutane, akwai kuma ta'addanci akan rayukan mutane. To masu tijaran makamai da masu safaran mutane da masu aikin ta'addanci da masu ɗiban mutane su garkuwa da su sai an ba su kuɗi da masu kai hare-hare sun yi amfani da waɗannan gurare. Daga cikin illa ta tara da waɗannan kafafe suka yi mana shine sun buɗaɗa ayyukan ta'addanci, sun buɗaɗa ayyukan 'yan ta'adda, 'yan yahu yahu sun ƙara samun ƙofa na sace da ribace da fauce da ɗebe da wawashe da kwashe dukiyar mutane a cikin bankunansu da wurin sana'o'insu. Waɗannan sun samu wannan dama. 'Yan ta'adda sun ƙara samun mafaka a cikin wannan social media, sun ɓaɓɓoye sunayensu iri-iri. Masu amfani da yanzu wani namiji ne ya sa hoton mace a matsayin mace yake yi, wata mace ta sa hoton namiji a matsayin namiji take yi. Wani kuma barayi ne na kuɗi, za su zo su shirya maka abu su jefa ka su sace maka kuɗi. 'Yan yahu yahu suna nan kullum kamo su ake. Da an kamo 'yan yahu yahu, abin da za gani a hannunsu wayoyi tili da computers tili da kuma abubuwan services gashi nan. In MTN bai yi ba su hau Glo, in Glo bai yi ba su hau Zain, wannan bai yi ba su hau Etisalat. Suna da service ko ina suka je akwai kalar service. Zaka ga SIM card, zaka ga wajen 100 a hannunsu, wayoyi sama da 50, kwamfuta sama da 20. Duk suna kamo 'yan yahu yahu. Zaka ga 'yan sanda abin da suke bajewa mutane kenan, cewa kenan da waɗannan hanyoyin suke bi suke cutar da mutane. Haka duk inda aka gama 'yan ta'adda sai ka ga lambar wayoyi, sai ka ga handset da yawa, sai ka ga kwamfuta da yawa, sai ka ga abubuwan services da yawa a hannunsu, saboda waɗannan sun taimaka wajen wannan. Sannan abu na 10 shine lalacewar tarbiyya. Wannan abu ya ƙara zuzuta taɓarɓarewar tarbiyya da rashin mutunci. Mutane suna amfani da wannan gurin su yi rashin mutunci yadda suke so. Sauran rashin mutuncin nan na baki ne ko na aiki ne. An samu ƙofar rashin mutunci. To waɗannan su ne abubuwa a taƙaice guda 10 waɗanda illolin da social media suka yi mana a taƙaice, da kuma amfani guda 7 da ake samu, wanda kuma kaɗan ne suke amfani da waɗannan kafafe wajen cin moriyarsu ta ɓangaren ilimi ko ta sana'a ɗin ko ta kaza ko ta kaza ko ta kaza. Amma masu amfani da su a waɗannan shashin da muka lissafa na illoli guda 10 su ne suka fi cin moriyar social media. Saboda haka za mu buɗe layi domin mu saurare ku, mu ji naku ra'ayukan akan waɗannan bayanai da muka yi. In kuna da gyara ko suka ko yabo ko kushe ko ƙari, duka a shirye muke mu karɓa. Wanda yake jin akwai abin da aka faɗa ba daidai ba ne, yana da gyara, bismillah. Wanda kuma yake jin abin da aka faɗa amma rage wasu abubuwa, to muna marhaban da ƙari. Wanda kuma yake da wani ƙarin shawara, muna da shawara. Duk abin da za ka faɗa yau a ƙofa a buɗe take. Za mu buɗe layukanmu yanzu insha Allahu ta'ala domin sauraron ku. Masu bibiyan mu ta cikin kafafe, mun gama daga cikin amfanin abin gashi daga nan muna yi muku wannan program, amma kuna saurare kai tsaye daga Afirka TV da kuma kan shafukanmu da suke kawo muku shi kai tsaye. Kaga wannan ma yana daga cikin moriyar da muka faɗa cewa an ci moriyar wannan kafafe yadda ake amfani da su wajen karantarwa da wa'azi. Wanda da in za ka yi abu live sai an je an ɗauko manyan kamfaninnika, an zo an sa wasu dogayen sifiku, an sa wasu manyan eriyoyi, kuma sai a ce sai ka ba da miliyan kaza. Ba na manta lokacin da muka yi auren zawarawa na farko, muka gayyaci wasu manyan kamfaninnika na talabishin Najeriya za su yi mana live awa 2. Abinda muka kashe suka ce sai mun ba su miliyan 11. Za su sa mana live, kuma live ɗin iya cikin kafafensu kaɗai za a gani.
Saboda lokacin wannan abun bai riga ya shahara cewa yanzu sai ka sa data ka ta 500 ko ta 1000 a ganka ko ina a duniya ba tare da ka buƙaci waɗannan kamfaninnikan ba. To wannan shine daga cikin ci gaba da mu masu wa'azi muka samu ko ƙari a cikin wannan ɓangare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ne ya ta maƙale ba ma ji. Ya bugo amma ba a jin muryarsa. Assalamu alaikum.
Ba ta tashi ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu malam, barka da yamma.
Sannu, kuna lafiya?
Ina gajiya.
Lafiya lau, mun gode Allah.
Ya aiki?
Mun gode Allah. Wace ce daga ina? To wannan sai da muka gama gaisawa sannan ta yanke. Muna fata wataƙila za ta ƙara try ko za ta samu damar shigowa. Assalamu alaikum. Alo? Kaɗan yi nisa da talabishin ɗin saboda mu ji ka sosai. Kaɗan kashe da kusa da talabijin ɗin. Wannan bai ji saƙonmu ba, yana dab da talabishin ɗin kuma muna jin ƙara tana shigowa ciki. Idan mutum zai magana da waya zai dogara ba da talabishin da take gabansa ba. Assalamu alaikum. Wace ce daga ina?
Ina gafarta malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Wallahi malam, kana magana da Maman Fati ne daga Jos.
Maman Fati.
Eh, daga Jos ba?
Ok, daga Jos. To Maman Fati, yau kin ji muna magana akan social media, amfaninta da kuma sharrinta.
Wallahi kuwa malam, na kira ne kawai muku fatan alkhairi. Mun daɗe muna neman ka ba ma samu.
To ke kina Maman Fati, kina yin social media?
A'a malam, wallahi ba na yi, ƙaramar waya ce da ni.
Kin huta, Maman Fati.
Wallahi kuwa malam.
To Allah ya ba mu sa'a. To Maman Fati daga Jos tace ita wayar ta ma ai ƙarama ce. Wanda yanzu mata ba sa son ƙaramar waya. Sai ce da Allah in kana son ka ji hankalin mace ma sai mata faɗaɗɗiyar waya. In ka gama da ita ka sai mata waya babba saboda ta yi social media. Hello? Wace ce? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wace ce daga ina?
Fatima ce daga Abuja.
Fatima.
Na'am, ina wuni malam, an wuni.
Kina lafiya?
Alhamdulillah.
Yau Fatima, kin ga yau saboda muna magana yau akan social media, amfaninsa da sharrinsa.
Na'am.
Wace shawara kike da ita ga 'yan social media yadda za mu yi amfani da abun nan ta ɓangaren da zai amfane mu ko mu kauce wa ɓangaren da zai cutar da mu a addininmu da rayuwarmu?
Na'am, shawara ta da nake da ita shine akan iyaye. To da yawa san ƴaƴayensu ba su san irin waɗannan abubuwa ba.
Eh, iyaye. Eh.
To ya kamata ko da ta ɓangaren ƴaƴansu, misali wa ko ƙani, inda yake ɗaya cikin su biyu za a samu yana wannan social media, su riƙa kula suna shiga suna fahimtar abubuwan da yake ciki domin su kula da ƴaƴansu na kusa da su.
Na gane. Kin san abin da ke faruwa yanzu, Malama Fatima? Halo? Kina ji na?
Na'am kamar na'am.
Na ce yanzu sai ki ga da yarinya ta fara secondary school sai a makaranta a ce a sai mata wai babban waya saboda wai za a dinga ba su searching ɗin wasu abubuwa suna yi. Daga nan sai ki ga makaranta ta ce a sai mata waya wai saboda kaza kaza, in an zo WAEC sai da waya, in an zo NECO, in an zo JAMB, duk komai sai a ce ta waya za a yi biyan kuɗin makaranta, school fees. Saboda haka an riga ilimin da karatun an riga an haɗe shi da yaran da wayoyi, sai ka ga yarinya ta matsa sai an sai mata waya ko makaranta ce ta sa a siya. To ya za a yi a tabbatar in an siyo wa yarinya waya, mace ko namiji ne ma, a tabbatar cewa ya yi amfani da wayar akan abin da yake mai amfani ba wanda zai cuce shi ko ya cuci tarbiyyarsa ba? To Fatima ta fara ba da shawara kuma wayarta ta yanke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Rahaina Aliyu ce daga Yobe.
Wace ce?
Rahaina Aliyu daga Yobe.
Sahaina.
Eh, Aliyu daga Yobe.
Ok, to Suhaina, kina ji yau ana magana akan social media, kina yin TikTok?
A'a, ba na malam.
Me kike yi to?
Ina yin WhatsApp ne kuma ina yin Facebook.
To me kike yi a WhatsApp ɗin tsakaninki da Allah?
Tsakanina da Allah malam, ni tela ce kuma ina amfani da WhatsApp da shi kawai da
Kina yaɗa kalolin ɗinki, amma ba kya ɗaukan hotonki da ki ɗinki ki sa don jama'a su gani.
A'a, ba na yi.
To yauwa, je ki yi amfani da shi inda ya dace. Tunda ke tela ce, kina yin business, kina nuna mutane ɗinki in suna so su kawo ɗinki a siya musu, ko ba haka kike yi ba?
Eh, haka ne malam.
Eh, amma dai a iya ɗinkin aka tsaya ko?
Eh, sai dai zumunci haka ana gaisawa da ƴan uwa da abokan arziki.
To abokan arziki ne za a yi taka tsantsan da su. Kin san wani namiji ne sai ya ce shi abokin arzikinki ne, ko ba mijin iya ba na baba.
Haka ne malam.
Eh, to duk waɗannan sai a kiyaye, saboda wani mijin yana da kishi, da ya ga kuna gaisawa da wani sai ya ɗauka ko abokinki ne, kuma a yi ta rigima.
A'a malam, ni ban da aure.
A to ai baki da aure, Allah ya kawo miki miji na ƙwarai.
Amin ya Allah.
Eh, to mun gode. Suka ce Suhaina.
Rahaina Aliyu.
Ruhaina, Ru ce a farko?
A'a, Rahaina.
Ok, Ra ce a farko?
Eh.
Ok, Rahaina. To shikenan, to mun gode Rahaina.
Na gode.
To Rahaina ita tela ce kuma daga Yobe State take, kuma sana'a ta ɗinki, tace tana amfani da social media wajen yaɗa sababbin ɗinkuna da abubuwa da take, kuma tana ɗan yin zumunta, amma tace tana iya ƙoƙari kaucewa shiga cikin ɓangarorin da zai shafi mutuncinta ko tarbiyyarta. To muna ƙara miki ki dage akan haka, saboda ƙawayen wataran ba kai ba ne, daga ƙawayen ne da abokan arzikin za a shiga wani abu daban. Allah ya tsare. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Awwalu Lana Awwalu ne daga Uganda.
Awalu?
Eh, Awwalu Usman daga Algeria ba.
Ok, daga Algeria.
Eh malam, ina muku fatan alkhairi malam.
To Awal, kana ji yau muna magana akan social media, amfaninta da sharrinta.
Eh wallahi malam, na ji, kawai na kira ne ma dama in muku fatan alkhairi wallahi.
Kai kana social media?
A'a malam, ba na yi gaskiya.
Sai me?
A'a, ba na yi Facebook dai da me yake da suna WhatsApp.
To ai su ne, karamakallah, ai ka gama. Waɗannan su ne manyan. Dan baka yin ƙanana, waɗannan ai sun isa. Me kake kana amfani da su wajen kasuwanci ne, ko wajen sana'a, ko wajen zumunta, ko wajen ƙawance, ko wajen siye da siyarwa, ko ɓangaren siyasa, ko kuma me kake amfani da waɗannan biyun da ka faɗa?
A'a malam, zumunci ne kawai muke yi wallahi. Sai kallon ku kawai da muke a Facebook.
Da abokai. Eh, na gane, sai 'yan wa'azuka da ake turawa. So haka dai abin da Malam Awal kake ce mana, kai kana amfani da social media ne ta ɓangaren da take da amfani, ba ta ɓangaren cutarwa ba.
Eh. Eh, ƙwarai kuwa malam.
To haka muke so, Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, kun ji Malam Awal daga Algeria ya ce mana shi yana yin social media amma biyu yake yi kawai. Da cayi ma baya yi, sai muka ce to ya faɗi wanda yake cewa yana Facebook, yana WhatsApp. Ta su ne social media, su ne masu ƙarfin a ciki. To kuma ya ce yana amfani da su wajen zumunta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Waye daga ina?
Mustapha Salisu ne daga Daura.
Mustapha Salisu.
Eh.
To Malam Mustapha,
Na'am.
yau ka ji muna magana akan social media.
Yes, na ji ana magana akan social media.
To kai kana amfani da social media?
Eh, ina amfani da social media.
A wane shashi?
Eh, ina WhatsApp, ina TikTok, YouTube, Facebook da WhatsApp.
To kasuwanci kake da shi, ko siyasa kake, ko neman ilimi, ko yaɗa ilimi?
Gaskiya ni student ne, ina amfani da shi ne ta ɓangaren ilimi, mostly YouTube. Saboda abin da nake karanta ɓangaren kwamfuta ne, to akwai site ɗin da muke yi na wasu abubuwa da suka danganci wannan, za ka karanci bidiyo da yake da awa 1 ko awa 2 akan abin da kake yi. Kuma za a maka bayani yadda za ka fahimta duk yaran da kake so.
Na gane. Eh, na gane, gaskiya akwai waɗannan.
To nakan karanci, nakan bi wannan wuraren ko in ce wannan tashoshin.
Eh, suna nan kam tili.
To da yawa sai kuma irin wannan tashoshin namu na wa'azi da kuma irin su Human Rights Radio Abuja, irin wannan kuma nakan ji.
Eh, na gane. So gurare dai da suke da amfani kai ka fi amfani da su a nan.
Yau kamar a ne sosai amfani da, amma kuma social media idan ka yawaita wani wurin malam, in ka shigo to ko kafin ka kai abunka mai amfani kai ka shiga wani abu wanda yake mara amfani.
To yayi kyau. Mm. Suna nan kam da yawa.
Gaskiya.
Wallahi suna nan da yawa. To ai tunda kai kaga ɓangaren kwamfuta kake karantawa, kaga in Allah ya taimake ka zaka iya, tunda abin ne ya zama kamar yaƙi ne. Mu masu wa'azi yanzu wasu so suke su kore mu ma daga social media ɗin. Mu ma so muke mu kore su, kamar kokawa ake yi da ƙungiyar shaiɗan da ƙungiyar masu wa'azi. Mu saki wa'azi ɗaya su saki fasikanci 10.
Gaskiya ne malam, saboda
Mu saki wa'azi 10 su saki fasikanci ɗaya. Wata ran ma wa'azin namu za su gutsira su kawo hoton mace su manna mana su saki. Ba shegantakar da ba sa yi mana a Facebook da WhatsApp da YouTube.
wannan gaskiya ne malam.
Amma dai muna nan muna bugawa, ba za mu daina ba saboda wani ta nan zai ji wa'azi. Yanzu kaga kai kana nesa amma gashi ka gani ta nan. Wani za ga daga Indiya, wani daga ƙasashen duniya ko ina ana jin wa'azuzzuka wanda da in kana nesa sai dai kawai a baka labari ko a tura ma a kaset.
Gaskiya ne sai dai a baka labari kafin ka ji ba.
Amma yanzu ana yin abu live kana ji har ma kana iya shigowa kai ta'aliki. To kaga wannan kafafe ce kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya faɗa, idan malamai suka iya amfani da wannan za su iya isar da saƙo zuwa ga miliyoyin mutane.
Gaskiya ne.
To hakan aka bawa mutanen banza su kuma za su yi amfani da shi su lalata tarbiyyar mutane.
Gaskiya ne malam. Lalata abun da yake
So saboda haka duk wanda Allah ya bashi wata ni'ima ta fasaha ya yi ƙoƙari ya ƙirƙiri wani application ko ya ƙirƙiri wani abu na wa'azi ko na karantarwa ko ya taimaka wasu malamai wajen yaɗa abubuwan da suke na addini don ya kai ko ina, ya zama cewa ko ina ko kana so ko baka so sai ka ji wa'azi kuma sai ka ga masu wa'azi. Kuma a wayi gari nan gaba kaso 75 na abubuwan da zaka gani ko ka karanta wa'azi ne, hadisai ne da ayoyi da maganganun fikihu da fatoyi waɗanda in wannan suka yi kaga mun isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ina ya shiga duniya.
Gaskiya ne malam.
Eh, to Allah ya sa alheri.
Malam, mun gode sosai dama.
Mun gode Mustapha. To Mustapha Salisu daga Daura, shi dama ya ce yana karanta kwamfuta ne kuma yana amfani da wannan social media wajen ƙara faɗaɗa karatunsa da kuma ƙara ƙwarewa, musamman a YouTube da akwai channel na makarantu daban-daban da masana waɗanda suke fitowa wasu su ba da ilimi kyauta. Za ka ga wani profesa ne a lissafi ba ko kwabo sai ya zo ya buɗe free YouTube kawai ya ce ku zo ku dinga yin karatu, yana koya muku dalla-dalla kuma har ma ya fi ma na cikin jami'ar da kake koya, dan dai kawai nan ba certificate ne. Wasu ma ajujuwa ne, wasu ma makarantu ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam, barka da haka, an lafiya.
Lafiya lau, wane ne daga ina?
Eh malam, kana magana da Idris
Idris daga ina?
daga Rivers, Rivers State, Port Harcourt.
Rivers State. Na gane. To me yake faruwa a Rivers?
A lafiya kalau malam, lafiya kalau wallahi. Na ji kana magana akan social media.
To kaji ana To me zaka ce Malam Idris kai da kake can Rivers?
Gaskiya ni abin da zan ce, kwanaki na ga abin takaici gaskiya wanda ni kaina ban ji daɗin abin ba, na san cewa wannan abin gaskiya matsala ne, amma kuma na ga wasu na ta murna wai hakan kamar wani ci gaba ne ko kamar wani abu ne, wai an fitar da wani abun nan, wai ƙasashen duniya mu ne muka fi kowa hawa social media, mu ne muka fi kowa ɓata lokaci. Lokacin da na ga abin nan gaskiya ni ban ji daɗin abin ba, saboda na san ba abin arziki yawanci ake a kai ba, shi ne sa aka ba mu wannan abin nan ɗin.
In mu ka san komai namu muna yin sa da wuce gona da iri.
Gaskiya kan gaskiya ni wallahi ban daɗa abin nan ba.
Eh, kuma mu kuma muna da yawa, kuma yanzu akwai lokacin da zaka ga waya ɗaya ta isa gida, amma mu sai ka ga mutum 20 a gida waya 40.
Gashi kafafen sada zumunta yayi yawa, ga Facebook, WhatsApp, wane ne. Gaskiya ne malam.
Har an waye gari yanzu layukan da ake amfani da su sun fi yawan mutanen duniya gaba ɗaya.
Wallahi wallahi malam, sun fi wallahi sun fi lokacin da ga abin nan wallahi ban ji daɗi, amma haka na ga wasu har murna suke yi wai mun fi hawa kowa social media, har proud ake da shi wallahi malam a wasu kafafen yaɗa labarai kamar irin su TikTok ko kuma ta ɓangaren da haka.
To kaga in ana hawa ne dan ai ilimi, me yasa ba mu fi kowa ilimi ba? In dan a samu zaman lafiya ne, me yasa ba mu da zaman lafiya?
Gaskiya kan.
Idan ci gaba ne, me yasa ba mu fi kowa ci gaba ba? Kaga ashe kenan shiriri ta ce. To Allah ya tsare mu. Malam Idris Rivers, kai ne na ƙarshe da muka ɗauki wayarka. Jama'a sai a yi haƙuri saboda lokaci ya ƙure. Waɗanda muka samu daman tattaunawa da su a cikin wannan shiri na addini da rayuwa, wanda yau shi ne darasi na 71 tun daga fara wannan shiri. Sannan taken shirin yau amfani da sharrin kafar sada zumunta wato social media, wanda mun ji amfani guda 7, mun kuma ji sharri guda 10, kuma muna fata kowa ya bi wannan abun a tsanake, saboda za a yi maka hisabi ranar alkiyama akan abin da kake lekawa da abin da kake gani da abin da kake yaɗawa da abin da kake karantawa da abin da ka gamsu da shi da abin da kai ta'aliki da wanda kai farin ciki da wanda kai murna da wanda ka gamsu har da wanda kai shiru ma. Duk gabaki ɗaya za a kama ka da su ranar alkiyama. In masu kyau ne a sa maka a mizani, in munana ne a sa maka a mizani. Saboda haka mun tattauna da Maman Fati daga Jos, wanda ita ce ita gaba ɗaya ma wayar ta ƴar ƙarama ce, da haka social media ma ita kawai ji take ana faɗa.
Sannan akwai Fatima daga Abuja, wanda ta fara ba iyaye shawara akan su dinga lura da wayoyin 'ya'yansu, to amma ba mu ƙare magana da ita ba sai lokaci sai waya ta tsinke. Akwai kuma Raihan Ruhaina Aliyu daga Yobe, wanda ta ce ita tela ce kuma tana amfani da social media wajen wato yaɗa ɗinkuna, kaloli da sababbin design da fashion, wanda kuma ta ce ita ba ta yin wani abu da ya saɓa iya wannan take kawai sai zumunta. Sannan akwai Malam Awal daga Algeria, wanda shi ma ya ce yana amfani da WhatsApp da Facebook, amma yana amfani da su ne wajen sada zumunta da 'yan uwansa da suke nesa, wanda kuma shi ma abu mai kyau ne. Na akwai Mustapha Salisu daga Daura ta Katsina, wanda shi ma ya mana bayani akan abubuwan da yake fahimta a matsayinsa na ɗalibi mai karatun harkar kwamfuta, yana amfani da ita inda ya dace. Sannan akwai Malam Idris daga Rivers State, wanda shi ma ya ƙara mana bayani akan wato wasu abubuwa da suka shafi yanayi, har da cewa akwai wani rahoto da aka fitar wanda ke nuna cewa mun fi kowa lalata lokaci wajen amfani da social media inda bai dace ba. To jama'a, kowa ya wa kansa alƙalanci, man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsa. Muna nan za mu tsaya. Muna godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya je muku duk inda kuke a duniya, tun daga Afirka TV da kuma Salahuddin da Bin Khamis da kuma jami'anmu da suke Afirka TV, duk muna musu godiya waɗanda suka kawo mu a wannan lokaci. Allah saka musu da alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.